Bai taɓa yiwuwa a ce a ranar Ashura, 10 ga watan Almuharram, a nan ne aka tseratar da Annabi Musa daga sharrin Fir'auna ba, zai taɓa yiwuwa ba. Amma kalanda na Yahudawa ya sha bamban da kalanda na Musulunci, kuma ya sha bamban da kalanda na ainihin Gregorian. Da haka ranar da ya tabbata a cikin littafin Kiristoci da littafin Yahudawa, Attaura, da yadda ya zo a cikin Bible, ba gaskiya ba ne. Ba a wannan ranar ne Allah ya tsiratar da Annabi Musa ba, ba a ranar Ashura ba ne kwata-kwata, ba su haɗa hanya ba. Kuma in da ka bibi shekara 100, ba za a taɓa samun ranar Ashura ta zo daidai da ranar da aka tsiratar da Annabi Musa daga ainihin sharrin Fir'auna a tarihi kwata-kwata babu, saboda tsakaninsu akwai kimanin wata 8 wanda duk juya wanda za su yi sai a yi shekara 100 wannan watanni ba su juya ba, saboda juya wanda ko da za a samu a shekara bai wuce 'yan ƙananan kwanaki ne ake samu ba. Kamar yadda muka ɗauki misalin shekarar Musulunci da shekarar kalanda na Gregorian, in ka samu yaro, kamar yadda muna karatu na fiqhu a kan magana abin da ya shafi balaga, na shekarun balaga, idan misali aka ce shekarun balaga na yaro shekara 14, 15 ne misali, to idan aka yi lissafi da shekarun Musulunci, watan Musulunci, watannin Musulunci, shekarar Musulunci, in ya cika shekara 15 ko shekara 14 a watan Musulunci ne, a shekarun Musulunci, to za ka samu a shekarun Gregorian, shekarun boko, da saura, bai cika 15 ba. In kuma har ya cika 15 a shekarun boko, to za ka samu ya wuce shekara 15 a shekarun Musulunci, saboda ba su tafiya daidai. Akwai bambancin kimanin kwana 13, 14, 15 ko sati 2 tsakanin shekarar Musulunci da shekarar Gregorian. Haka bai taɓa yiwuwa a ce a ranar Ashura, 10 ga watan Almuharram, a nan ne aka tseratar da Annabi Musa daga sharrin Fir'auna ba, zai taɓa yiwuwa ba. Kuma duk mutum ko ya yi ƙoƙarin ya haɗa haka ɗin tsakanin tarihi, a cikin littattafan tarihi da littattafan Bible da littafin Attaura na Yahudawa ko Talmud ko na makamancin haka, bai zai taɓa zama wa daidai ba. Ko da an samu coincidence ya zamo daidai, to bai sa bai wuce ka samu irin so ɗaya ko so biyu ko so uku ba a cikin shekaru da yawa a wawwatsi.